آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan ya ce amincin Allah ya tabbata a gare mu. Tambaya ta, mutum ne ya ware kuɗin zakka sai aka sace, shikenan ya fitar? Wato na Allah aka sace kenan. Kai ba a yi ma sata ba, na Allah aka sace. Aba karama kalla. Ka raba kuɗinka 40, ka fidda ɗaya, saura 39, kuma a sace ka ce na talakawa aka sace? Ai malamai ba su yarda da wannan ba, sun ce sai ka sake fidda wani. Mutuƙar baka miƙa ba to baka kuɓuta ba. Ca suka ko nakan aka sace, kaga shine mai yawan. Misali kana da miliyan 2, ai zakkata 50,000 ne. Tunda 50,000 sau 40 shine miliyan 2. To sai ka ba da 50,000, ka ware 50,000 za ka bayar. Sai ɓarawo ya zo ya sace miliyan 1 da dubu 90 da 950,000. To wannan 50 ɗin, a'a, ai ku tsaya ku ji bayanin da suka yi. 50 ɗin nan tana nan a zakka. In ba ka da komai sai karanta, ka rubuta, na ranci kuɗin zakka 50,000, sai ka ci gaba da kasuwancinka. Idan Allah ya hore ma sai ka biya kuɗin wannan 50 ɗin da karanta. Amma ba za ka ce tun da an sace 1,950,000 to wannan zakkan ni sai na cancanci ni in ci zakkan ba, tunda ba za ka ba wa kanka zakka da kanka ba, sai dai karanta ka ci gaba da harkokinka. Idan Allah ya buɗe sai ka biya wannan bashin da karanta kai kasuwanci. Mijina ya mutu ya banni da 'ya'ya, a cewarsa a jakarsa akwai kuɗi 40,000 ko 40,000, sai na ɓoye da zammar sai yara in sai wa yara abinci. Ai wannan 400,000 in dai ya mutu ya zama na gado, ba za ki ɓoye ke da 'ya'yanki ba, mutuƙa yana da wasu magadan sai an fito da su an yi rabon gadonsu. Da mutum ya mutu to ba shi da kokwabo. Da a ce wasiya yawa wasu kuma aka duba aka ga wannan 40,000 ba ta wuce 1/3 na abin da ya bari ba, sai a zartar da wasiyar. Min ba da wasiyatin yusi biha aw dainin. Ba a raba gado sai an biya wasiya an ko biya gado. Wani don Allah mahaifiyata ce take, sai an biya kai bashi. Malam don Allah mahaifiyata ce take bani laya a kwalba, ina zuwa ina jefawa a rijiya. Ai kakka kuma ya nuna uwarka mushrika ce. Kakka sake zuwa ka jefa wani abu. Layan nan ɗayan biyu ce, ko ta ayar Ƙur'ani ce ko ta tsafi ce. Idan ta ayar Ƙur'ani ce, wanda ya je jefa ayar Ƙur'ani a wani guri, kaga ya wulaƙanta Ƙur'ani. Wulaƙanta Ƙur'ani kuma hukuncin ridda ne, ka duba cikin muktasar ka gani. Idan kuma na tsafi ne, kaga wani ake nufin za a yi wa tsafi. Ta yiwa watakila sunansa aka sa da wani abu shashin jikinsa cewa in an cilla a rijiya, to in mutukar abin nan yana nan a rijiya shi ko ba zai warke ba. Ai waɗanda suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tsafi ina suka kai? Rijiya. Saboda haka shirka ne wannan. Kakka sake, ita ma kai mata gargaɗi. In ta tilasta ka ce ba za ka yi ba. In ta ce waye ce kakka bi ni akan shirka, ka ce ni ne. Ka ba ta lamba ta ta kira ni ni. Akwai wani malami da ya bani wasu layoyi in binne a gidana, ya ce min kafi ne, barayi ba za su shiga ba. Malam, kafin barayi, ni zan gaya maka kafin barayi. Akwai wani gidan maƙotanmu suna da wani ƙaho, ƙahon da fefe ne da ƙaho. Shi an ce maganin ɓarawo ne. Wata rana muna yara muka je muka ɗauke shi. To, kuma akwai wani ɓarawo ma da aka taɓa yi, shi da ya shiga gidan ya sata, sai ya tsaya ya cire fefan da ƙahon da kwalbar, ya ɗora akan kayan ya tafi da su. To da ake tambayar shi wanda aka wa satan, ya ce shi ba sata ce ta masa ciwo ba, yadda ɓarawo ya sace maganin ɓarawo. To, kaga ashe baya ci. Ai maganin ɓarawo ka ba Allah, ka kuma sa ido, ka ɗaure ka dogara ga Allah.
Haka duk waɗannan laifi ne. Don Allah malam, a yi min bayani, zan samu nutsuwa akan wannan matsalar. Ni tela ne, customers ɗina suna turo min da kuɗi na saya musu shadda ko yadi. Idan na saya a status sun gani, wani kuma idan na sa a status sun gani, wani kuma ko ban sanya ba. Tambaya ta anan shine, ya halatta na ƙara musu akan yadda nake siyowa, duk da cewa ba da kuɗina na siyo ba, da nasu ne? Ko mai shaddar yana bani akan sari ne, ko kuma yana rage min akan yadda yake siyarwa? Shin na ci riba ko kuma na samu riba? Wato abin da za ka yi don ka fita daga shakku, ko dai ka samu kuɗin ka kai ka ɗinka ka siya wa mutum duk yadda kake so, kayanka ne, in ya gani yana so ya siya. Ko kuma shi mai shaddar ya baka bashi ka ɗinka, sai ku yi mudaraba. Zai baka shadda guda 10, kuɗin shaddar kaza, kai kuma kuɗin ɗinkin da za ka yi kaza, sai ku yi shaya a cikin ribar. Idan ka ɗinka shadda 10, kuɗin shaddar akan 5,000 5,000, 50,000, ɗinkinta kowane 5,000 5,000, 50,000, ka saka jarin 50,000, ya saka jarin 50,000, sai aka zo aka siya 60 60, kun ci ribar nawa kenan? Kun ci ribar 20,000. To wannan ribar ita ce halal ɗinka, sai ku raba yadda kuka yi da shi. Wannan shi ake kira sharika. To shine hanyar da ba za ka cuci kowa ba. Amma mutum in ya baka kuɗi ka siyo kaza, kuma ba ka da kuɗin, da kuɗinsa ka siyo, ko ba ka ɗora masa riba ba, tunda kai ba kai komai ba kenan, ɗan aike ne kai kawai. Haka kuke yi kenan.
Wani zubin akwai abin da kala ce take samun matsala. Kai gashi kana da shi amma babu kala. Sai ka sa kuɗinsa ka siyo kalar da kake so.
Ai wato an baka kuɗi ba kawo kaya ba kenan.
A misali kana da kaya a shago sai aka samu
A'a, ai matsalar guda ɗaya ce, lokacin da ka karɓi kuɗinsa ba kayan.
Akwai kayan amma Kala.
Don akwai kaya, me yasa zaka je ka siyo?
Idan an duba sai a ga kalar ba ita.
Kaga magana ɗaya ce kawai, mutum zai bi ta ya bi ta, in ba zai bi ta ba shikenan. Ka tabbatar akwai kaya a hannunka. Annabi alaihi salatu wasalam ya hana ka sai da kaya baka da su. Ku abin da kuka yi, kun nuna wa mutum akwai ne, ko? Wannan kasuwan online da ka sa wa mutum hoton riga mai aiki, shuɗiyar shadda mai farin aiki mai kyau, babu ita. Ya dai babu dai ita, a shi ne magana da muke. Shi kuma sai ya ce to yana son wannan, sai ka ce masa 60,000, sai maka transfer 60,000, sai ka kaɗa kasuwa a cikin 60,000 ɗinsa. Sai shi ne magana da muke. Shi ake kira bai'u ma laisa indaka ala an yakuna indaka halan. Siyar da abu baka da shi, sai ka siyar an baka kuɗin, kai kuma ka tafi nema. To yanzu in ka siyan mun da shuɗiyar shadda mai farin aiki da ratsin baƙi, na biya ka kuɗin, sai ka je kasuwa baka samu kalarta ba, ya za ka ce mun?
Waya ake a ce an samu matsala kayan.
Sai kai mun waya ka ce an samu matsala, ka kayi ƙarya tunda ba samu matsalar ba. Shine.
Ko a je farashi ya sauya. Ko a je ta yi sama da haka, farashin in ya sauya. Kaga ka siya 10,000 ka je an samu 15,000.
Amma akwai su. To kaga wannan ba matsala. Ka ɗauko min yadi, ka ce min gashi kaloli ne in zaɓa. Ai ban baka kuɗi ba. Ko? Sai na ce shikenan, na zaɓi shuɗin nan. Kuɗinsa kaza ne. Sai ka je ka kama in baka kuɗi, amma ba zan baka kuɗi ba.
Shi ma ɗin fa babu yanzu. Online business ɗin nan fa gaba ɗaya.
Allah ya sauke. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.